Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha NB. Nan take hankulan jama'a ya karkata zuwa wajen. Yayin da mutane suka fasa ihu, nan take jami'ai suka zagaye wajen. Suka riya suka faɗa a wajen sumammu. Ambulance na asibiti ne ya ƙaraso wajen. Da sauri aka ɗauki gangar jikin Gwamna Musa, sannan aka wuce da ita asibiti. Sai dai abin da bai sani ba, rai ya daɗe da barin jikinsa. Suka riya kuwa yayyafa musu ruwa Umar yayi. Suka farfaɗo tare da fashewa da sabon kuka. Shiga cikin motoci suka yi tare da komawa gida. Da sannan a hankali Umar ya shiga kwantar musu da hankali. Ana haka ne aka kira Umar a waya domin ya zo ya ɗauki gawar mahaifinsa a asibiti. Nan Umar ya je, yayin da aka ɗauki gawar Gwamna Musa aka yi mata wanka tare da sallatarta. Kana daga bisani aka binne gawar. Bayan sadakar bakwai, Umar ya ɗauki gabaki ɗaya abin da ya shafi dukiyar mahaifinsa ya rabar a gidan marayu, yayin da ya sai da gidan da suke zama, tare da bawa iyayen wanda Gwamna Musa ya zalunta. Duk wani abu da ya shafi Musa Muhammad, kama daga kamfanoni, motoci, gidaje da sauransu, duk sai da ya saida su, sannan ya bawa waɗanda ya zalunta. Farko ba su karɓa ba, amma ganin yadda Umar ya nace musu tare da ba su haƙuri, hakan ya sa suka karɓa. Bayan nan Umar ya sa suka tare a sabon gidansa wanda ya gina da kuɗin kansa. Sannan suka fara sabuwar rayuwa. Ɓangaren Miss Laila kuwa ta kai wa Hajiya Binta ziyara a kurkuku ita da Zara, yayin da ta yi belinta, sannan ta bata sabon gida tare da saka Hajiya Binta a matsayin manaja na ɗaya daga cikin kamfanoninta. Sosai farin ciki ya mamaye zuciyar Hajiya Binta, inda ta shiga yi wa Miss Laila godiya babu ƙaƙƙautawa. Ɓangaren MK kuwa ya buƙaci Nurse Nadiya ta aure shi kamar yadda ya buƙata, hakan ta amince, inda aka shirya gagarumin biki na bugawa a jarida. Nan Alhaji Abdullahi ya ba su babban gida wanda ya cika da kayan more rayuwa, sannan ya ba su mota tare da kuɗi domin gudanar da rayuwarsu. Ɓangaren su Zara kuwa sosai mami ta sa ake yi musu gyaran jiki. Yayin da ita ma ɓangaren Zubaida hakan take, domin su Gimbiya Saratu sun bazu sai mata gyara suke yi. Su Suraj gaba ɗaya sun yi odar dukkan abin da suke da buƙata na shirye-shiryen biki. Har zuwa wannan lokacin Aliyu da Safira ba sa magana, kowa harkar gabansa yake yi, yayin da ita kuwa Safira hakan na damunta. Grandma da kuma mom kuwa sai ɗora musu maganin mata suke yi. Gaba ɗaya su su ukun babu wacce bata ji gyara ba. Bayan wata ɗaya da sati ɗaya, gidan sarauta na sarkin garin Kano ya wayi gari cikin shauƙi da annashuwa. Tun asuba ana ta faman kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, domin yau rana ce ta musamman, har da yarima mai jiran gado wato Suraj zai angwance. Gidan sarki ya sha ado da furanni masu ƙamshi, fitilu masu launin fari da launukan ado na launin zinare da alamomin sarauta. Daga ƙofar shigowa har bakin farfajiyar fada an shimfiɗa tabarma na masarauta masu zanen gargajiya da tambarin gidan sarki. An wayi gari da hayaniyar masu hidima, matan fada, dattijai da matasa na ci gaba da gyaran gida. Ɓangaren masu yi wa amare kwalliya sun baza kayan ado suna ta fama. Ɓangaren 'yan aiki an hura wuta a manyan tukwane ana dafa abinciccika iri daban-daban. A cikin ɗaki mai ɗauke da fitilu da labulaye na alfarma, Zara da su Safira na zaune. Gogaggun mata suna yi musu lalle wanda aka haɗa da ruwan magarya, aka zana daga tafin hannunsu zuwa gwiwa. Gabaki ɗaya babu abin da ke tashi a jikinsu face ƙamshi. A harabar fada jama'a sun gama cika, kama daga sarakuna daga nesa, Sarkin Zazzau, Sarkin Katsina da mai martaba Sarkin Kano. Gefe guda kuma fitattun 'yan kasuwa ne da ministoci maza da mata. Duk sun sha ado da babbar riga. Ɓangaren angwaye kuwa shadda ce tare da rawanin masarauta da takalmi masu haɗe da gold. Yayin da suka ƙaraso wajen da rakiyar manyan dodanni na fada. Su Gimbiya Saratu kuwa sun fito tamkar su ne ma amaren, inda su Samira suka ci tore ka gatsiya. Bangaren suka yi riya kuwa su ma sun yi kyau cikin shigarsu ta alfarma. Les ne mai tsada suka sanya mara hayaniya, yayin da suke ta walwali da farin ciki, yayin da ita ma kuma Miss Laila da Alhaji Abdullahi suka kasance cikin shigarsu ta alfarma, yayin da Mami ta ci gwargwaro sai kai kawo take yi a cikin fada tana ta tarbar bakinta. Lefen su Zara kuwa kowace set guda 24 ne, kuma duk iri ɗaya aka yi musu. Ɓangaren Zubaida ita ma hakan take. Haka aka shafe kwanaki 7 ana biki, yayin da aka yi kamu. Aka fara ɗaura auren Zara da Suraj a sadaki ₦500,000 da zoben zinare guda uku. Sannan aka sake ɗaura nasa da Zubaida, ita ma sadaki 500,000 da zoben zinare guda uku. Yayin da Aliyu ya biya sadakin Safira ₦300,000, shi ma Umar hakan ta kasance, ya biya sadakin Amra ₦300,000. Bayan an sanar da ɗaurin auren ne aka yi gagarumar walima, yayin da aka yi wa Zara da Zubaida rakiya zuwa wajen mai martaba. Nan mai martaba ya yi musu nasiha tare da yi musu fatan alkhairi a zaman aurensu. Zara aka fara yi wa rakiya, wacce ta kasance ita ce uwar gida.
Da motoci masu tambarin masarauta. Kuka Zara ta saumayi har aka raka ta zuwa gidanta, aka kai ta ɓangaren ta, yayin da ita ma kuma Zubaida, wacce ta kasance kishiyar Zara, aka kai ta nata ɓangaren. Gaba ɗaya gidan ya cinkushe da hayaniyar 'yan kawo amare. Zaunar da Zubaida da Zara aka yi guri ɗaya, yayin da Mami ta fara yi musu nasiha tana faɗin: "Ko biyu Allah ya ɗaukaka da aure rana guda, ku sani zaman kishiya ba gaba ba ne, gwaji ne daga Allah. Ku kalli juna da zuciyar kirki, ku girmama juna, ku riƙe aure da tawali'u. Kar ku tsaya kallon wacce aka fara ɗaurawa aure ko kuma wacce aka fara kaiwa ɗaki. Auren ku duk daidai yake auren Ubangiji, wanda ya fi ladabi da biyayya shine Allah zai fi ɗaukakawa. Ku guji magana da kishi ko kuma gasa, ku zauna ku yi ta addu'a da fahimtar juna, ku bar Allah ya daidaita zukatanku." Nan Miss Laila ta ce, "Ni dai fata na shine ku haɗa kawunan ku guri ɗaya, ku guji saɓon Allah, ku yi wa mijinku biyayya, sannan ku yi haƙuri da juna. Duk halin da za ku kasance a ciki, ku kasance masu haƙuri da juriya, ku kasance masu tawakkali da juna. Ku bi mijinku sau da ƙafa domin samun aljannar." Mami ta mai da kallonta kan Zara wacce ke sanye cikin alkyabba, ta rufe fuskarta da mayafi, ta ce, "Zara, na san ki, dan Allah ki yi haƙuri. Dukkan abin da zai faru kada ki yi komai, ki mai da komai ba komai ba." Girgiza kai kawai Zara ta yi yayin da ta kasa magana sai kuka take yi. A take bakin ciki ya mamaye zuciyar Zubaida. Nan su Gimbiya Saratu suka ce, "Zubaida, ki yi haƙuri kin ji, amma kar ki bari haƙurin ki yayi yawa, domin idan haƙuri yayi yawa cuta ce. In dai yarinya ta yi miki ba daidai ba, ke ma ki yi mata. Kar ki yadda ta raina ki, kar ki yadda ta raina ki dan ta zo a uwar gida. Kina ji na ko? Ki nuna mata cewa kin fita wayewa." Kallon Gimbiya Saratu Mami ta yi ta ce, "Wannan wani irin abu ne haka Saratu? Shin nasiha kika zo yi ko kuma haɗa su faɗa zaki yi?" Gimbiya Saratu ta buga tsaki ta ce, "Ina ruwanki eh, tunda ba da ke nake ba ai sai ki shiru." Tashi su Miss Laila suka yi domin ana jiran su a waje, za a kai su Amra su ma gidajensu. Sallama suka yi da juna yayin da suka fita suka kai su Amra gidansu, kowace gidanta daban. Da kaɗan da kaɗan mutane suka fara watsewa, inda ya rage Zara da kuma Zubaida. Shiru kake ji, babu wacce ta tanka wa ‘yar uwar tata. Cikin zuciyar Zubaida kuwa tana ta tunanin irin rashin mutuncin da za ta kulla wa Zara, yayin da ita kuma Zara ranta yake fes. Ana haka suka ji shigowar Suraj, hannunsa riƙe da leda. Da sallama ya shigo gidan tare da bawa kowace leda. Zama yayi a tirisita yana mai fuskantar su. Sauke nan nawar ajiyar zuciya yayi ya ce, "Amarya ta, uwar gida. Yau Allah ya haɗa ku da ni a cikin aure, wannan ni'ima ce daga Ubangiji kuma nauyi ne a kaina da ku duka. Ina so ku sani, ni zan yi ƙoƙarin zama adali, zan ƙaunace ku bisa gaskiya, babu son zuciya. Ban aure ku don ku yi gasa da juna ba, na aure ku ne domin ku zama ginshiƙan gida. Wadda ta riƙe kanta da nutsuwa da mutunci, ita ce za ta fi samun farin ciki. Ina roƙon ku da ku zauna lafiya, kar ku yi gaba, ku yi ƙoƙari ku karɓi juna da zuciyar kirki. Zan yi adalci a kowanne dare, ba zan nuna bambanci ba. Kuma ina roƙon ku, idan na fi zama da ɗaya wani lokacin, ku ɗauka da zuciya mai sauƙi, domin zuciya tana tafiya ne da yanayi, amma adalci zai tabbata insha Allah. Kowanne ɗaki yana da lokacinsa, kowanne dare yana da sahibinsa. Ku kasance da haƙuri, ku taimaka min, ku gina gidana da addu'a da fahimta, kun ji ko?" Sannan ya ƙara da cewa, "Tsarin kwanakin da zan dinga yi da ku shine zan kwana dare ɗaya a ɗakin uwar gida, gobe a ɗakin amarya. Tunda dai sabon aure ne, haka zan ci gaba. Daga baya kuma kowace zan dinga yin kwana 3 a ɗakinta. Idan akwai wani abu da ya sa na ɓata rana, zan rama. Kuma duk lokacin da na ga akwai buƙatar gyara, za mu tattauna cikin nutsuwa daga baya. Allah ya albarkaci zamanmu, ya raya mana gidan aurenmu da salama da fahimta." Nan gaba ɗayansu suka amsa da amin, kowace ta tashi ta shiga ɗakinta. Cikin awanni 2 su Mami suka isa Jigawa. Amra aka fara kaiwa gidanta, babban gida ne wanda ya haɗa da kayan zamani tare da furniture na Royals. Gaba ɗaya kayan ɗakin Amra onion color ne, ko ina na gidan yana da matuƙar ban sha'awa. Babu laifi Umar da Alhaji Abdullahi sun yi ƙoƙari wajen ganin an ƙawata gidan Amra. Aka zaunar da ita da Umar yayin da aka yi musu nasiha da wa'azi, sannan a ƙarshe aka yi musu fatan alkhairi tare da yi musu addu'ar Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. Bangaren gidan Safira, ita ma gidanta babba ne, gaba ɗaya colour na kayan gidan light purple ne da milk. Ko ina an yi decorating ɗinsa da kaya masu tsada, kamar yadda aka yi wa su Umar nasiha su ma ɓangaren su haka ne, inda a ƙarshe suka yi musu fatan alkhairi tare da barin gidan. Miss Laila ta ja Mami zuwa gidanta domin ta kwana. Gaba ɗaya wannan ahali sun kasance a cikin farin ciki mara misaltuwa.
Zara kuwa bayan shigar ta ɗaki ta baje a kan gado tana mai saukar da nannauyar ajiyar zuciya. Furzar da iska ta yi waje tare da bin ɗakin da kallo ta ce, "Wayyo daɗi kashe ni, wai da gaske nan ɗin ɗaki na ne? O ni jikar wazan ce, gaskiya yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa." Miƙewa ta yi tare da bin kazar da Siraj ya bata da ido, sannan ta ce, "Yanzu ita ma wannan kazar tawa ce? Gaskiya Zara kina cikin alheri dumu-dumu." Ta faɗa tare tashi tsaye, sannan ta nufi kicin tana bin kicin ɗin da kallo. Jinjina kai ta yi ganin yadda aka ƙawata kicin ɗin da kayan alatu. Cikin zuciyarta ta ce, "Ba laifi, kuɗi sun yi kuka wajen ƙawata gidan nan da aka yi." Ana haka ta ɗauko plate da cup tare da komawa ɗakinta. Samun guri ta yi ta zauna a ƙasa ta baje tare da ɗaukar kaji guda biyu da ke cikin leda da kuma Rufaida yogurt guda biyu ta ajiye a ƙasa. Ta saki wani ƙayataccen murmushi ta ce, "Wa ya ga uwar gida mai capacity?" Ta faɗa tana mai ɗaukar kaza ɗaya ta saka a plate. Sai kuma ta ce, "Kash, na manta ban ɗauko cokali ba, kuma shin na jira yayi Suraj ne ko na ci abina?" Basarwa ta yi ta ce, "Ba buƙata, tun daga tasa can sai ya ci guda ɗaya." Ta faɗa tare da ware hannayenta ta soma cin kazar. Haka ta shiga ci babu ƙaƙƙautawa, tana ci tana sambatu. Masha Allah, gaskiya aure akwai daɗi. Dama irin daɗin da ake ci kenan. Ai da na sani tun ina da shekaru 12 a duniya zan ce a yi min aure. Irin wannan jin daɗi haka. Haka dai ta surutai babu ƙaƙƙautawa. Ɓangaren Zubaida kuwa, bayan shigar ta ɗaki, yaye kayan da ta sanya ta yi, ta fara shiga ban ɗaki ta watsa ruwa. Daga bisani kuma ta saka rigar bacci wanda yake transparent, sannan ta koma kan gado ta baje a kai, nan ta ɗauki wayarta ta fara chatting. Suraj kuwa ɗakinsa ya shiga ya sanya jallabiya tare da fitowa, sai ya ga Zubaida bata ɗauki kazar ta ba. Ya ɗauki kazar ya nufi ɗakin Zubaida da shi. Yana zuwa ƙofar ɗakin ya ƙwanƙwasa, da sauri Zubaida ta miƙe tare da fara gyare-gyare, nan ta ce, "Come in." Murɗa handle ɗin ƙofar yayi tare da shiga ciki. Take gaban sa yanke ya faɗi ganin irin shigar da Zubaida ta yi. Da sauri ya juya bayansa ya ce, "Maza ki nemi hijabi ki saka yanzun nan." Taɓe baki ta yi ta ce, "A kan me? Kai ɗin fa mijina ne, kuma ni ɗin matarka ce ta sunna. A kan me zaka ce na nemi hijabi na saka a cikin gidana kuma a ɗakina?" Rintse idanuwansa Suraj ya ce, "Kawai ki yi abin da na ce miki." Tashi Zubaida ta yi tare da zuwa wajen wardrobe ɗinta ta ɗauko maroon ɗin hijabi ba don ranta na so ba. Saka hijabin ta ita ce, "Shikenan, na saka." Jin haka ya sa shi juyowa, sannan ya ƙarasa shiga ciki tare da ajiye mata kazar ya ce, "Gashi, yau a ɗakin uwar gida zan kwana, gobe kuma ke." Nan take kishi ya mamaye zuciyar Zubaida. "Kenan kana nufin zuwa za ka yi ka kwana da waccan ƙazamar yarinyar?" Ɗago da kansa Suraj ya yi a fusace ya ce, "Kada na sake jin irin wannan furucin ya fito daga bakinki. Wai ba ɗazun nan na gama yi muku nasiha ba? Ba na son irin wannan, Zubaida. Ki kiyaye harshenki. Na ce zan yi ƙoƙari wajen ganin na sauke nauyinku da ke kaina, amma na ga ke kamar ba kya fahimta. Don Allah Zubaida, ki bani haɗin kai, ba na son wata hayaniya." Suraj ya faɗa tare da fita daga ɗakin. Ɓangaren Umar kuwa, shiga ya yi da leda ɗakin Amra yayin da ya sa suka ci kaza tare, sannan suka yi sallah, suka yi wa Allah godiya, suka yi shirin kwanciya. Ganin Umar ya kwanta kusa da ita ne ya kashe fitila ya sa Amra ta miƙe zumbur tare da kunna fitilar, sannan ta koma ƙasa ta kwanta. Dubanta ya yi mamaki ƙarara akan fuskar ta ya ce, "Amra, lafiya kuwa? Ki dawo kan gado ki kwanta mana. Ke ɗin fa yanzu matata ce." Girgiza kai ta yi tare da ƙunƙunewa guri guda ta ce, "Ni gaskiya tsoro nake ji, kai ka kwanta a nan, ni zan kwanta a ƙasa." Murmushi Umar ya ce, "Amra kenan, matata ta kaina, kar ki damu kin ji, babu abin da zai faru. Ka tabbata?" Ta tambaye shi tana mai ɗari-ɗari. Girgiza mata kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, maza taho ki kwanta kin ji." Cikin farin ciki Amra ta koma ta kwanta, nan Umar ya kashe fitila tare da rungume ta. Bangaren Aliyu kuwa, ledar kaza ya kai wa Safiyar ɗakin ta, sannan ya dube ta ya ce, "Gashi nan, ki ci ki yi wanka ki yi sallah, ni zan je na kwanta a ɗaya ɗakin, sai da safe." Ya faɗa babu alamun fara'a a fuskarsa, sannan ya shirin fita daga ɗakin. Da sauri Safira ta miƙe ta da rungume shi ta baya, sannan ta fashe da matsanancin kuka. Ta ce, "Don Allah ka yafe min, wallahi ina son ka, ba zan iya jure ganin ka a cikin wannan yanayin ba. Me yasa ba za ka yafe min ba? Ka mai da komai ba komai ba mana, ka yi haƙuri don Allah." Ta faɗa tana mai durƙusawa a ƙasa ta ci gaba da sharɓar kuka. Zuciyar Aliyu ya ji ta karaya, ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗaga ta sama, sannan ya share mata hawayenta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Haba matata, ya da kuka kuma a ranar aure? Kar ki damu, na yafe miki. Komai ya riga da ya wuce, kin ji ko? Allah ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da juna."
Ya faɗa tare da rungume ta yana sumbatar goshinta, ya zaunar da ita sannan ya fara bata kazar da kansa a baki. Da ƙyar take ci saboda tsabar kunya. A haka suka ci rabin kazar tare da haɗawa da yogurt. Ragowar da suka rage ya ɗauka ya saka a firij, dawowa ya yi ya sa suka yi wanka tare da yin sallah suka yi wa Allah godiya, daga bisani kuma suka kwanta. Kai tsaye Suraj ɓangaren Zara ya nufa, nan ya ji ƙamshi ya daki hancinsa, limshe idanuwansa ya yi, jin yadda ƙamshin ya ratsa har cikin ƙwaƙwalwarsa. Gani ya yi bata falanta, hakan ya sa shi nufar cikin ɗakin kai tsaye, ya buɗe ƙofar da sallama a bakinsa. Take sake jin wani ƙamshin na daban ya sake dukan hancinsa. Tabbas su mami sun yi ƙoƙari ganin Zara ta fita kunya. Mamaki ne ya bayyana akan fuskarsa ganin ta cinye kaza guda ɗaya, ta shanye yogurt, duk ta tattaune ƙasusuwan kazan. Sakin baki Suraj yayi yana binta da kallo, murza idanuwansa yayi cikin zuciyarsa ya ce, ko dai imagination nake yi ne? Nan dai ya ga tabbas da gaske ne Zara ta cinye kaza guda ɗaya. Kallon ta ya ce, Zara, ke da wa kuka ci kazar nan? Taɓe baki ta ce, kamar ya, ni kaɗai ce mana, laifi ne don na ci kazar amarci na? Na san idan na ajiye shi ma ‘yan zuwa ganin amarya ne za su cinye, ni kuma wallahi ba zan ba da ba, ga kazar ka nan na ajiye maka, in ba za ka ci ba na ajiye zuwa gobe sai na cinye. Girgiza kai Suraj ya yi. Cikin zuciyarsa ya ce, tabbas akwai aiki a gabana. Mai da kallonsa ya kanta ya ce, kin yi sallah? Ta ce masa a'a. Ya sa ta ta yi wanka sannan ta yi alwala suka gabatar da sallah. Bayan sun yi da sallah suka yi wa Ubangiji godiya. Sai da suka gama Suraj ya kalli Zara ya ce, na yi farin cikin ganin ki a matsayin matata ta sunna. Murmushi Zara ta yi ta ce, ni ma kuma haka, ina farin ciki sosai. Ajiyar zuciya Suraj ya sauke ya ce, Zara, ina so na faɗa miki wata magana. Murmushi Zara ta yi ta ce, ina jin ka masoyi. Tattaro nutsuwarsa Suraj ya ce, Zara, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Ni tun da nake ban taɓa jin sanki a raina ba. Nan take murmushin kan fuskar Zara ya gushe yayin da ta nemi walwalata ta rasa. Me kake nufi? Ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa. Gyara zamansa Suraj ya ce, ƙwarai kuwa Zara, gaskiya nake faɗa miki, ban taɓa jin sanki a zuciyata ba. Hasali ma ni bana son ki. To me yasa kace kana so na? Zara ta faɗa yayin da hawaye ya fara bin kuncinta. Nan Suraj ya ce, na yi hakan ne saboda Zubaida. A lokacin da Zubaida take nuna min cewa tana so na, na rasa yadda zan bi da ita. Hakan ya sa na ce ni ke nake so. A lokacin da ake ƙoƙarin ɗaura mana aure ni da ita, na fito na faɗa wa kowa ke nake so. Ba wai dan ina son ki ɗin ba, sai dai dan Zubaida ta ji ta fasa aure na. Duk da haka Zubaida bata daddara ba, ta ci gaba da bibiyata. Ni kuma na ci gaba da yi kamar ina son ki. Gaba ɗaya dukkan abin da na faɗa miki a dajin nan da abubuwan da ya faru har izuwa yau wanda ya kasance ranar auren mu duka ƙarya ne. Zubaida ce ta sa na yi miki ƙarya na ce ina son ki saboda ba na son a aura min ita. Yanzu a ƙarshe an aura min koko biyu kuma ba na son ta, ke ma ba na son ki. Na faɗa miki gaskiya ne saboda ba na son na ci gaba da yaudarar ki da kalaman da ba na gaskiya ba. Ki yi haƙuri Zara. Na san ba za ki ji daɗi ba, ina so wannan ya kasance sirri daga ke sai Allah. Zan kula da ke, ba zan tauye ki da komai ba, ba na so ki yi min mummunar fahimta don Allah. Nan take jikin Zara ya mutu yayin da ta rasa me ke mata daɗi. Saurin share hawayenta ta yi, nan ta ji tamkar an hura mata wutar tsanar Suraj a cikin zuciyarta. Miƙewa ta yi baki na rawa ta ce, to yanzu me ya kawo ka ɗakina? Maza ka fita, ta faɗa tare da nuna masa hanyar waje. Da sauri Suraj ya kai dubansa kan Zara, nan take zaro idanu waje ganin Zara a halin da bai taɓa ganin ta a ciki ba. Rintse idanunta Zara ta yi ta ce, don Allah ya yi Suraj ka fita, ta faɗa tare da tsugunnawa a ƙasa ta yi rubda ciki, jikinsa ne ya yi sanyi yayin da ya ji dama bai faɗa mata gaskiya ba. Shiru ya na ɗan wasu lokuta kafin daga bisani ya dube ta ya ce, ki yi haƙuri, ba na yi hakan ba ne don na tozarta ki, na yi ne don ba na son na auri Zubaida. Sai kuma gashi daga ƙarshe an aura min ku duka biyun. Ɗagowa Zara ta yi a fusace ta ce, kai baka ji kunyar abin da kake furtawa ba? Haba mana, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Ban taɓa sanin cewa kana da son kai ba sai yau, wato saboda farin cikinka shine ni kuma zaka tauye nawa farin cikin ko? Me yasa tun farko ka sa zuciyata ta aminta da kai bayan ka san ƙarya kake min? Me yasa ka tusa min son ka lokacin da ban shirya ba? Me yasa baka faɗa min gaskiya ba tun kafin lokaci ya ƙure? Yanzu me kake shirin faɗa min? Na ci gaba da zama da kai ko me? Ta faɗa hawaye na sauka akan kuncinta. Kallon ta ya ce, a'a, ni na faɗa miki gaskiya ne kawai saboda ba na son ci gaba da yaudarar ki da kalaman ƙarya. Zara, wallahi ban aure ki ba domin na cutar da zuciyarki. Na yi ne domin bai ƙarasa ba Zara ta ce, ka ga Yarima, don Allah ka ƙyale ni. Yanzu haka kaina ciwo yake min. Ka rabu da ni ka fita na kwanta. Ba na son wata hayaniya da daddaren nan. Kowace mace na farin cikin ganinta a gidan mijinta na sunna. Sai gashi yau ta kasance min mummunar rana a gare ni. Yarima ka ƙyale ni. Ta ƙarashe magana tare da fashewa da kuka.
Share hawayenta ta yi ta nufar hanyar waje, ta buɗe masa ƙofa, ta mai da dubanta kansa ta ce, "Dan Allah dan Annabi ka zo ka fita." Zama Suraj ya yi ya ce, "Ba zan fita ba har sai kin yafe min abin da na yi miki." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zara ta saki, sannan ta girgiza kai ta ce, "Tunda kai ba za ka fita ba, to ni bari na fita na bar maka ɗakin," ta faɗa tare da ƙoƙarin barin ɗakin. Da sauri Suraj ya nufi inda take tare da janyo ta, nan take ta faɗa jikinsa. Nan take kowannen su bugun zuciyarsa ya ƙaru. Da sauri Zara ta ƙwace jikinta daga gare shi, sannan ta ce, "Me yasa zaka kawo ni jikinka?" Murmushi Suraj ya ce, "Kar ki manta fa ni mijinki ne, kuma kin san ina da iko da ke ko? To yanzu ina son ke ki koma ki kwanta, ni zan tafi ɗakina." Ya faɗa tare da barin ɗakin. Komawa kan gado Zara ta yi tare da kwanciya, kana ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Kwanciya ta yi, inda a ƙarshe bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.